Badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suka samu halartar wannan gagarumin taro mai albarka, ina miƙa mana kyakkyawar gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, wannan taro da aka taru, taro ne wanda yake mai albarka matuƙa, wanda kimanta shi wannan taron ba wani mutum ba ne, ko kuma babu wani ɗa ko wani mutum da isa ya kimanta darajar wannan taron sai dai Allah da ya ba mu damar haɗuwa. Muna fata Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan taro. A lamarin zakka, yan uwa, lamari ne wanda yake ya sha kan dukkanin wani makhluki a duniya, dan Allah subhanahu wata'ala shine ya raba zakka da kansa, ya faɗi wanda yake so a ba, kuma zaman lafiya shine a bayar da haƙƙi zuwa ga mai shi haƙƙin. Kafin ne magana kan zakka, farko ya kamata in yi magana kan abin da shafi mutuntaka. In aka ce mutum, to shi sunansa mutum, kuma dukkanin wani wanda ka gani a doron ƙasar na Allah na son sa, shi yasa ya yi shi a haka. Za mu ga mun sha bamban ta ɓangaren launin fatar mu, mun sha bamban ta ɓangaren yarukan mu, mun sha bamban ta ɓangaren wuraren zaman mu. Duka wannan ya faru ne ba wai by mistake ba ne, a bisa tsari ne na Allah. Shi Allah shi ya tsara hakan ta faru. Ya faɗa mana cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum 'indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Allah subhanahu wataala ya kirayi mutanen duniya baki ɗaya, ba wai Hausawa ko Yarbawa ko Ibo ko wani abu mai kama da haka ba, mutanen duniya ya kira. Ya ce inna khalaqnakum, lalle mu ne muka halice ku, min zakarin wa untha, imma dai ka samu kanka jinsin maza ko kuma ki samu kanki a cikin jinsin mai mata. Bayan mun yi ku tsakanin maza da mata, Allah ya ce waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku kasance yanki yanki, ma'ana ƙasa ƙasa. Misali Nigeria, Cameroon, America, Saudiya, wannan shine abin da ake kira da shu'ub. Bayan yayi ku yanki yanki, ce wa qaba'ila, sai muka sanya ku zama ƙabilu daban-daban. Akwai Larabawa, akwai Turawa, akwai Indiyawa, akwai Hausawa, akwai, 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 illa iya adadin abin da Allah ya halitta. Don me Allah ya bambanta ƙabilar mu ta zama daban-daban, yaran mu ya zama daban-daban? Don mu faɗa da juna? Don mu hatsaniya da juna? Don wannan ya danna wannan? Allah ce a mun yi hakan ne li ta'arafu, don ku fahimci junanku, ku san junanku, ku yi mu'amala da junanku, ku samu zamantakewa wacce take kyakkyawa. Babu wani shafaffe da mai daga cikinku a wajena sai wanda ya fi jin tsoro na, shine ma'anar inna akramakum indallahi atqakum. Lalle fa mafi karamcin ku da kimar ku da daraja daga cikin ku a wajena, inji Allah fa, shine wanda ya fi ku jin tsoro na. Kenan da tsoron Allah ake samun kusaci a wajen Allah, ba da kabila ba. Da tsoron Allah ake samun kusanci a wajen Allah, ba da matsayi ba. A'a, idan ka tsarewa Allah doka, to zaka samu kusaci zuwa gare shi. Ƙarshe ce inna Allah alimun khabir, lalle shi Allah masani ne kuma mai ba kowa labari game da abin da ya aikata. Fata Allah ta'ala ka samu aikata daidai. Yan uwa, a wannan gabar zan yi magana ka abin da ya shafi zakka, mahimmanci na zakka. Farkon fari Allah subhanahu wataala ya kira shugabanni da jagorori, ya rataye nauyin zakka a wuyansu ta faɗansa cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Allah subhanahu wataala yake cewa akwai wasu bayina na musamman waɗanda su ɗin suna da kima da daraja da matsayi a wajena, su ne waɗanda in makkannahum fil ard, idan mun ba su dama, mun ba su ƙarfin faɗa a ji a ban ƙasa, aqamu salata, sukan tsaye da sallah. Sai mu kalli wannan gabar.
Bayin Allah na gari waɗanda Allah ke maraba da jagorancin da ya ba su, su ne waɗanda idan an ba su jagoranci suna tsarewa sallah haƙƙinta. Sai mu tambayi junanmu don girman Allah, idan muna wani taro na duniya, lokacin sallah yayi, muna rufewa mu je mu sallah mu dawo, ko kuwa muna manta da lokacin sallah? Idan mun tsare wannan, to lallai mun shiga daga cikin bayin da Allah ke yabo. Bayan tsare sallah ya ce wa atawu zakka. Jagorori na gari su ne waɗanda in mun ba su jagoranci sukan ba da zakka. Sai mu duba daga cikin masu kuɗi ko masu mulki ko jagororin da Allah subhanahu wataala ya damƙawa jagoranci a hannunsu, shin suna ba da zakkar bisa ka'idar da ta dace? Akwai wani alhaji mai kuɗi wanda ya taɓa tara malamai, ya ce da Allah masa bayani kan abin da ya shafi zakka, menene zai cire? Aka ce to me dukiyarka? Aka yi lissafi. Da aka yi lissafin ainihin uwar dukiyar, aka ce to za ka cire kaso 1 cikin nawa? Cikin adadin abin da aka ce a cire. Da aka lissafa kuɗin, ya duba ya ga tarin kuɗin su, ƙarshe sai cayi mayaudaran banza, mayaudaran wofi, ku tashi kowa da wuri, kun zo kuma waye ku karɓi man dukiya. Kenan zakar ba a bayarwa. Wa amaru bil ma'ruf, jagorori na gari su ne waɗanda an ba su jagoranci sukan yi umarni da aikata ayyuka kyawawa. Wa nahau anil munkar, suna hana junansu kuma suna hana bayan Allah game da aikata ayyuka na asha. Ƙarshe sai Allah ke ga maka walillahi aqibatul umur. Ko ka bayar da abin da Allah ya baka ko ma ka riƙe, ƙarshe komai zai ƙare, kai ma za ka ƙare, al'amuran baki ɗaya za su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Fata Allah ta'ala ka taimaki jagororinmu da shugabanninmu da sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Sannan idan an ce zakka, yan uwa, Allah subhanahu wataala shi ya raba zakka da kansa, ya lissafa wasu adadin al'ummomi ƙwara takwas, waɗanda su wannan jinsi takwas ko wannan ɓangare takwas shine wanda za a baiwa zakka, zakkar ta zama zakka a wajen Allah, ta zama karɓaɓɓa. Allah ne ya faɗa mana a cikin Suratul Tauba cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Mu kula mu kuma kalli ayar irin yadda Allah subhanahu wataala ya jeranta jerin irin yadda yake buƙatar a raba zakkar. Yace innamas sadaqat, lallai sadakoki na zakka in an tara su, waɗanda za a ba na farkon fari su ne alfuqara. Lil fuqara'i, mabukata su ne za a fara baiwa zakka, wanda ke biye da su wal masakin, su ne miskinai. Sai mu duba mu ga bambanci tsakanin alfaqir wal miskin. Alfaqir, wannan faƙiri ne, wannan miskini ne. Wane ne yafi cancanta a fara ba zakka? Sai Allah ya gabatar maka da wanda yafi cancanta. A ka'ida ta shari'a shine alfaqiru ahwaju min almiskin, faqiri yafi miskini buƙata. Dan mun samu a cikin Alkur'ani Allah ya gwada mana akwai miskinan da suke da jirgin ruwa, yadda muka samu cikin Suratul Kahfi, Annabi Musa da malaminsa suna tafiya, an rage masu hanya a cikin jirgin ruwa, wanda wannan bawan Allah ya fasa wannan jirgin. Ƙarshe Allah ya ba mu labari cewa amma safinatu, na'am, to amma safinatu fa kanat limasakin. Kaga jirgin ruwan nan ta miskine ce, amaluna fil bahr. Kaga miskini yana da mene? Jirgin ruwa. Sannan fakiri fa, waye fakiri? Allah ya nuna mana Annabi Musa lokacin da ya doguwar tafiya ya zo Madiyan, ya shayar wa 'yan mata da dabbobi, abin da zai sa bakinsa na loma ɗaya ba shida. A ƙarshe fasaqala ma summa tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yace ina buƙatar abin da zan sa bakina. Kaga kenan faqir ya fi miskini buƙatuwa, shi yasa aka fara gabatar da alfaqir. Sannan wal masakin wal mu'amilina alaiha, masu ƙoƙarin hada kan zakar kan dukiyar, wal mu'allafati qulubuhum, waɗanda ake renan zukatansu, sawa'an suna cikin musulunci ne ko suna waje, ana ƙoƙarin tabbatar da su kan bin doka. Sannan wa firriqabi, ma'ana bayi da ake neman su biya wasu kuɗi na musamman don su fanshi kansu, Allah ce a ba su. Wal garimin, wanda bashi ya makanta, ga sunan gidan yari a daure, wani 5,000 ta kai shi, wani 10,000 ta kai shi, suna nan ire-iren su, Allah kaɗai ya sa adadin su. Shin cikin zakkar da muke warewa muna kai ziyara gidan yari mu ce a kudu adadin mutum 100 ko 200, mu biya masu wannan ƙa'idojin su tafi gidajen su, su zauna tare da iyalansu, ko ba ma yi? Wal garimi ne kenan. Sannan wa fi sabilillahi, a tashi a ce fi sabilillahi wa bin sabili, matafiyin da ke tafiya guzurinsa ya kare, shi ma a taimaka masa. Allah ce faridatan min Allah, wannan rabo ne fa, Kaso ne shi Allah ya kasa, in kai hakan shine Allah zai karɓa, an baka haka ba Allah baya so. Ƙarshe Allah ke ga maka wallahu menene aliman hakim, lalle Allah masani ne ga wanda ya bar, hakimin kuma gwani, shi yasa ya tsara shi ai hakan. Saboda ƙarancin lokaci zan dan takaita. Fata wannan haɗuwa da muka, Allah ta'ala ka sa mana albarka a cikinta. Abinda duk muka ji wanda aka faɗa, Allah ta'ala ka sa mu yi amfani da shi. Faɗa da muka yi, abinda ya zama daidai, Allah ta'ala ka mana sakamako kyakkyawan, da muka yi kuskure, Allah ta'ala ka mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.